Mutane sallah, to ran nan yayi wata sallah bayan ya raka uku sai tuna baya da arwalla. Raka uku ko?
Raka'a biyu zuwa uku sai tuno bai da alwala.
Bayan ya raka biyu zuwa uku haka sai tuna baya da arwalla, sai ya ta daga sallah. Su waɗanda suke bayan shi sallar su daidai take, shine baya da sallah saboda su da arwallarsu. Yana sai ya jawo wani ya ci gaba da ba mutane sallah, ya ɗora daga inda ya tsaya. Shi shine baya da sallah, shi shine da abin da ya duk ba daidai bane. Dole ya sake alwala ya zo, in yana da rabo ya samu wannan raka ya samu, in kuma ba rabo ya sabo sallar shi. Amma su sallar su ta yi. Na'am.
Sai ce azkar na sahe da yamma, su na yamma din bayan sallar magariba ne ko kafin sallar magariba ne ake su?
Ya ce addu'o'in da ake yi da yamma waɗanda ake azkar da marice ne ake yin su ga faduwar rana ko sai rana ta faɗi? Da ana yin su tun daga bayan la'asar, ana yi tun daga bayan la'asar har zuwa bayan faduwar rana, bayan sallar magariba, duk lokacin su. Duk wannan mutum ya samu dama ya iya sai. Na'am.
Yawa, wanda ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce shine ke noma aya, kuma bayan wanda yake noma yana sayan wata. To idan ya tashi hidda zakka, da wanda yake sayan da wanda yake noma duka gamewa za a hidda masa zakka?
Ya ce shi mutum ne wanda yake haraka aya, yana nomawa kuma yana sayi ya shi. Wani ya tashi hidda zakka duka za a gama hidda masa zakka ko koya za yi? Wanda ya sayi ba ta da zakka, ba ita za a hidda ma zakka ba, sai dai kudinta. Amma wanda ya noma to ita za a hidda ma zakka, ita kuma ba hidda kudinta, sai dai ba mutane aye. Yawwa, ya baka buhun aya, ko ya baka buhu da rabi, ko ya baka buhu biyu ko rabin buhu, ya rarraba ma mutane dai kowa, ba a ba da kudinta, abinda aka noma shi ake ɗauka a ba. Yawwa, in mutum shi kuma bai san ya za da ita ba, sai da maka ka ba mutum a yi shi. In shi ma yana da tunanin ya ajiye in ta yi kuɗi sai da ka gani. In kuma ba ya da wannan tunanin sai ce Alhaji ayin ni ban sai da zani da ita ba, nawa ake saida ta, ba ni kuɗin ta yi ce yanzu ta dawo ga hannun shi, sai saida maka. Ko kuma ya da ita abin shi gida, in an kwana biyu ya hido ta kai kasuwa ya saida. Amma ita wadda ka sayi saboda kana tunanin ta ƙara kuɗi ka saida, to ita ba a haɗa ta da wadda aka noma, don ba kai ka noma ta ba.
Haka ne.
Na'am.
Wannan ya ce kuɗi ne yake biyan wani mutum, sai ya mai dubara ya amshi wannan kuɗin, alhali kuma dubara ƙarya ce ya mashi. Shi ne ce to menene hukuncin wannan ƙaryar da ya yi?
Mutum ne yake bin mutum kuɗi don ya biya shi, sai ya dubara ya mai ƙarya, kuma ya biya shi ko?
To.
To yana tambaya mai hukunci wannan ƙarya. Zunubi ne, a ƙarya ce, laifi ne, amma laifi ne na maslaha. Kayi ne ba don wani abu ba, kayi ne saboda mi? Saboda amfanin abin da za ka samu, saboda in ba haka kai ba, ba biyan ka za yi ba. Amma dai ƙarya dai ce, sunanta ƙarya. Na'am. Na'am.
Yawa, sai wannan yake tambaya cewa ya halka wajen ƙarfe 5:45, to sai ya gaugauta ya fara sahur. Yanzu kuma dangance da canzawar lokaci, yana cikin sahur ɗin sai ya ji ana ta yin asalati, shine ke shakku bisa kan azumin shi, kaka azumin shi yake?
Ya ce kare 5:40, 4:45 ya farka, ko 5:45 ya farka, 5:45 ya maza ya doko abin sahur ya ci. To 5:45 ai alfijir ya daɗe da hitawa, ya wajen minti nawa, kusan minti 10 da hitawa. To haka kenan dama an riga an gama. Ya ce to kuma yana ta cin abinci yana sauri, kuma sai yana ta salatu, don wasu su sai lokacin suke a salatu. Akwai ma da sai da 50 suke a salatu.
Haka ne.
Akwai masu sai da 55 masu yi a salatu. Duk suna riƙe mutane, mutane su ta cin abinci su ta shan ruwa, alhali kuma alfijir ya daɗe da hitawa. Da wannan abu ne da bai kamata ladane na yi ba. Da 35 ko da 4 ko da 3 ko da rabi a salati lokacinta ya riga ya yi, an dakatar da ci, an dakatar da sha, kuma sai gobe. To saboda haka shi tun da bai sani ba, to azumin shi daidai ne saboda kuskure ne ya yi. Kenan da kashi in ci gaba dai kai dai cikin kuskure ki baka san yadda za ka yi ba, amma gobe dai kakka kara abin da kai azumin ka yayi ya rage gare ka nan gaba, kuma kakka kara yarda da irin wannan abu.
Allah ya sa mu dace.
Sai wani yake tambaya cewa dangane da zakar kono, matar shi ya ce ta daji ce, mutum ne daji ce, ya ce yana iya hidda ya ba ta ta aji in za ta taya gida wurin tsohin da ta tai mata da su, ta tai masu da wannan zakar ta kono.
Ya ce matar shi a mutum da ya karkara ce, shi kuma suna rayuwa nan birni. To ya dace in ya yi da zakar kono ya ba matar shi ta aje, duk da za ta tafi a gida sai ta taimaka tsohi da shi. To ita zakar kono ana ba da ta ne saboda amfanin sallah, ba amfanin can gaba. Ana ba da ne saboda ranar sallah, saboda wanda ba ya da abin da za a yi abinci ya abinci. An ba ta ta aje wata 2, sai in za ta ganin gida ba. Kaga wannan ai son zuciya ne, ba haka. Yawa, ka bari da za ta ganin gida sai ka ɗiba abin da za ka ba ta kai ma iyaye. Wannan kuma zakka kono ka bari a ba waɗanda suke kusa, tunda ita ba za ta je ranar sallah ɗin ba, ba za ta je ranar jajibiri ba, ajewa za ta sai an yi kwanaki sannan ta yi. To sai ka ba waɗanda suke makwabta, mutanen unguwa, danginka ko danginta, wanda za su yi amfani da wannan abincin domin su ma su ji daɗi ranar sallah sun yi abinci. Na'am.
Sai bara addu'a da ake dangane da ɗaya daga cikin ma'aikata na nan na Alhaji Nasiru da aka kama, ake bara Allah ya sa a sako shi. Ake bara addu'a.
Ana bara addu'a ga ɗaya daga cikin leburori nan ko ma'aikata na kamfanin Alhaji Nasiru da aka kama, Allah subhanahu wataala ya sa a sake shi. Allah ya yaye mishi, Allah ya kawo mu ƙarshen wahalai. Da duk waɗanda suke hannu ya kamata a sake su, muna roƙon Allah ta'ala ya sa a sake su. Duk wanda aka kama ba da haƙi ba, Allah subhanahu wataala ka sa a sake shi, Allah ka taimake shi a sake shi, Allah ka gagota mai saki ya dawo cikin iyalin shi. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci, ka ruba mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu abin da lafiya za ta ci, Allah ka ruba mana asiri ya Allah, ka ruba mana zaman banza da zaman kashe wani. Allah ka kawo mana aiki mai albarka, ka kawo mana kasuwanci mai albarka. Allah ka kawo albarka da alkhairi garin nan namu. Allah ka ƙara kawo mana albarka da alkhairi wannan garin namu ya Allah. Allah ka kawo mana ci gaba na wannan gari ya Allah. Allah ka sa garin nan namu ya ci gaba ya Allah, da sauran jihohin ƙasar mu gaba da ya Allah, da ƙasar mu gaba da ya Allah. Allah ka ba mu haɗin kai ya Allah. Allah ka ba mu haɗin kai ya Allah. Allah ka sa mu so junan mu ya Allah, ka sa mu taimaki junan mu, tausaya mu junan mu ya Allah. Allah ka ƙara mu shugabannin mu gaskiya da riƙon amana. Makirci da kaidin da ake kulla masu ya Allah, Allah wanda yake kulla masa Allah ka shirya shi, in ba ya shiryuwa kuma Allah ka mai maganin sharrin shi ya Allah, kai mana maganin makircin shi da kaidin shi ya Allah. Jami'an tsaron mu da inda suke Allah ka kare su ya Allah daga hararen yan bindiga da yan ta'adda ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen ta'addanci ya Allah, ka kawo ƙarshen duk wata fitina da ke faruwa a ƙasar nan tamu ya Allah, da ma ƙasashe makwabtan mu ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya ya Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen tashin hankali ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu ya Allah, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah. Allah ka raba su da mugayen halaye ya Allah. Ka raba su da muguwar tarbiyya ya Allah. Duk wani abu mara kyawu ya Allah ka tsarkake hannayen matasan mu daga aikata shi ya Allah. Duk wani abin da baya da kyawu ya Allah ka tsarkake hannayen matasan mu daga gare shi ya Allah. Allah ka ba matasan mu aiki mai albarka. Allah ka ba su ilimi mai albarka, ka ba su kasuwanci mai albarka. Allah ka raba su da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Wannan azumi da za mu kai na 25 Allah ka sa mu yi da shi lafiya. Alherin da muka aikata daga sabon zawwa da Allah ka ba mu ladan ya Allah. Kurakuran da muka yi kuma Allah ka yafe mana ya Allah. Allah ka sa ya zamanto sanadiyar shigan mu gidan aljanna ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.